Na ce, malam, na ji wani malami na sunna yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan yana sallah yana riƙe hannunsa ne in yana tsaye, amma baya riƙe hannayensa a yayin da ya ɗago daga ruku'u. Malam, me sahihanin wannan maganar? To shi ba zai faɗi haka ba, sai dai ya ce akwai ihtimali, akwai ijimali. Ihtimalin da ijmalin shine masu ruwaito mana sallar Annabi sallallahu alaihi wasallama sahabbai ne guda 23. Tattara ruwayon ake sai a fitar da sallar. Wanda yake cewa wai zara fa'a minar ruku, idan ya dago daga ruku'u komai sai ya koma inda yake. Kun gane? Komai ya koma inda yake. A tsaye da a yaya hannunsa suke? To sai aka ce idan ya dago daga ruku'u komai sai ya koma, ya mai da komai inda yake. To hannu a haka yake kafin ruku'u ko a haka yake kafin ruku'u? To sai suka ce inda yake kafin a shiga sallah ko inda yake bayan an shiga sallah. In inda yake kafin a shiga sallah ne, a haka hannu yake. In ana nufin a cikin sallah ne, a haka yake. Tunda dai a tsaye ake, to a haka hannu yake. To sannan ɗagowa bayan ruku'u sunansa tsayuwa ko ba sunansa tsayuwa ba? Hatta ta'tadila qa'iman. To tunda qiyam ne kuma a cikin sallah ne, kuma qiyam din sallah gaba ɗaya ana mai da hannu a ƙirji, kaga kenan shi ma qiyam ne da za a iya mai da hannu. Wannan muhalli ne na ijtihadi a karama kalla. Wanda kaga ya ɗora hannunsa, in kace baka dalili sai baka 40. Wanda kaga ya sauke, in kace baka dalili sai baka 40. Saboda haka wannan muhalli ne da baka da ikon kore shi ko tabbatar da shi. Akwai ihtimalin ya mai da hannunsa, akwai ihtimalin ya saki hannunsa. A wannan tsayuwa da ake bayan an ɗago daga ruku'u, zai iya yiwa tsayuwa ce da ake mata hukuncin tsayuwa kafin ruku'u, sai a ɗora hannu a ƙirji, ko kuma mata tsayuwa kafin a shiga sallah, sai a saki hannu. Ko? To wannan ne yasa da aka tashi jidali, duk na karanta hujjojin masu cewa a mayar, na karanta hujjojin waɗanda suke cewa ka a mayar, sai na fahimci ba wanda ya kawo ƙarara hadisi, ba kuma wanda ya kore ƙarara. Kowa yana kafa wasu hujjoji ne da za su taimaka masa akan a ɗora. Da masu kafa hujjojin cewa to ai mai da hannu bayan ruku ibada ne, ya kamata a sama masa dalili mai zaman kansa. Bai kamata ka ɗora hannunka a ƙirji a matsayin ibada ba ka da nassin da ya ce ka ɗora ba. Wani ce, a to ai a cikin sallah nake, a cikin sallah kuma ko ina an dai a tsaye ake hannu a ƙirji yake. To tunda tsayuwa ce ita ma bayan ruku'u, to zan mai da hannu na ɗora a ƙirji kamar yadda na kafin ruku'u. Nawa zaka kore a cikin biyun nan? To shi yasa ni kaga wata ran sai in yi haka, wata ran sai in ɗora. Amma kafin ruku'u hannuna haka yake. Da dai muna lungu haka muke sallah, haka muka ga ana yi, haka muka gamsu, iyayenmu da haka muka ga suna yi. To amma da aka zo wani littafi na Sheikh Ibn Baz, shi ya fara warware min wannan matsalar. Shi kuma ya yi shi ne nasiha zuwa ga malaman Afirka masu faɗa akan sadalu da ƙabalu. To da mun sha wahalar sadalu da ƙabalin nan, akwai layin yan ƙabalu, akwai layin yan sadalu, akwai kunun yan ƙabalu, akwai kunun yan sadalu. Sai da ta kai yan ƙabalu da yan sadalu fa wasu lokutan ba a magana. Sai da kama gaba tana turnikewa tsakanin yan ƙabalu da yan sadalu. Sai da ta kai hatta masallaci akwai na yan ƙabalu, akwai na yan sadalu. Sai da ta kai wasu lokutan har aure za a yi sai an tambaye ka ƙabalu kake ko sadalu. Na'am, da an yi wannan ko dukun mu da muke cikin gari duk mun san wannan. Sai da ta kai ma wasu lokutan in abinci kake siyarwa sai an tambaya daga gidan yan ƙabalu aka yi shi ko daga gidan yan sadalu. Kai da abu yayi zafi ma akwai masu kafirta yan ƙabalu da yan sadalu, yan sadalu su kafirta yan ƙabalu, yan ƙabalu kafirta yan sadalu, masu zafin kan daga cikin su. To shine Sheikh Ibn Baz ya rubuta wata risala zuwa ga nasiha ga malaman Afirka. Yace ƙabalun nan sunna ne. Mu kuma da an ce sunna a wajen fuqaha'u, abin da in ka yi shi zaka samu lada, in ka bar shi babu alhaki. Yace duk in ka duba littafan fiqh gaba ki ɗaya cikin farillan sallah ba wanda ya sa ƙabalu. Ko akwai? A ce wal ƙabalu da ƙabadu faradun farilla ne. Ita to abin da ba farilla ba sunna ce, in ka ɗora zaka samu lada, in ka sauke baka da alhaki. Akan me za a fara kashe-kashe akai? Akan me za a raba masallatai?
Akan me za a daina auratayya? Akan me za a dinga gaba? Akan me za a zama hadda lungu da sunayen lunguna? Ina jin kai ma unguwar ba za a rasa lungun yan kabalu ba. To mu na unguwar mu akwai layin yan kabalu. A fage ma akwai ko? Akwai layin yan kabalu. To yanzu dan Allah da ilimi ya ilimi aka waye, wa yake wani tunanin wannan kabalu dan sadal yanzu? An waye, ilimi ya zo. To su malikiya kuma daga baya sai na zo na karanta sharhin muktasar, sai na ga a malikiyan ma ashe abin ma wajen guda shida ne. Akwai masu cewa a ɗora a farilla da nafila. Malikawa ne sun yadda a yi ƙabalu a farilla, a yi ƙabalu a yi nafila. Akwai waɗanda suka ce a yi ƙabalu a nafila, a yi sadalu a farilla. Akwai waɗanda suka ce da farilla da nafila duka a yi sadalu. Akwai waɗanda suke ganin wato yin sadalu a farilla mustahabbi ne, yinsa kuma a farilla makaruhi ne. Yin ƙabalu makaruhi ne, yin sadalu shine daidai. Akwai wanda suke ganin a'a duk ɗaya ne ma, kai ƙabalu kai sadalu duk ɗaya ne. Akwai wanda suke ganin a'a in ma kai sadalu sallaka ta ɓaci, in kai ƙabdu sallaka ta ɓaci. Saboda me? Wai hakan da kai wai kamar ka dogara ne, an ce alƙiyamu bi ghairi istinadin. Don kai haka ka riƙe wannan to ka istinadin, ka riƙe wani abu ne kamar ka riƙe sanda ne. Kuma mutum zai tsaya cak bai tare da ya riƙe wani abu, to ka riƙe hannunka kamar ka riƙe sanda ne ka tsaya. So da haka wannan kayi ƙiyamun bistinadin, kuma an ce ƙiyamun bi ghairi istinadin, suka ce sallah ta ɓaci. Masu zafin kenan. Sai na ga abin ma ashe ya zama dai ashe duk kama kama ne wasu maganganu. So da haka mu koma hadisi, mai hadisi ya ce, ko ina gano hadisi sai na tsaya a nan. Amma ni ka ɗora hannunka ka saki, ni a guri na duk dai kana da hujjayi, ba wai da son zuciya kake ba, na san akwai asali a cikin maganganunka. Shine amfanin ka karanta maganganun malamai tili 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 tili. Ka san mutum zaka bashi uzuri, ka san me daidai, ka san me ba daidai ba, ka san me yake karɓar ijtihadi, ka san me aka ittifaki a kansa. Imam wato Isman dan Fodiyo a cikin Ihya'us Sunna ya ce baya halatta ka yi wa mutum inkari akan abin da malamai suka yi saɓani a kai, sai dai ka shiryar da shi da hikima. Amma za ka wa mutum inkari ka gallaza masa idan ya aikata abin da malamai suka yi ittifaki akan haramun ne, ko ka tilasta masa ya akan abin da malamai suka yi ittifaki akan wajibi ne. Amma in dai malamai wani ya ce ba wajibi ba ne kuma ya kawo hujja, wani ya ce wajibi ne kawo hujja, ya ce to ka sassauta mutum akan wannan, tun da dai asali akwai saɓanin malamai to yana da wata madogara. Amma abin da aka yi ittifaki wajibi ne kamar sallah, mutum ya ce ba zai sallah ba, akwai mazhabar da za ta goyi bayansa? Mutum ya ce ba zai zakka ba ko ba zai haji ba, akwai mazhabar da za ta goyi bayansa? Ko ba zai azumin farilla ba? Shi yasa wannan mas'alar tana da sauƙi a karmakalla.